Alaikum masu bibiyan mu a wannan channel, sunana Abdulhamid Isa Ice. A yau zan yi bayanin yadda za ka sake suna a Facebook. So da yawa za ka ga wasu mutanen ba su san yadda za su iya sake suna ba, ko kuma za ka ga wani ya riga ya buɗe Facebook da wani suna, amma daga baya ya zo yana da ra'ayin ya canja, amma kuma bai san ta yadda zai yi ba. A yanzu mutum zai iya sake sunan da yake amfani da shi a Facebook. Kamfanin Facebook ya kawo tsarin sake suna ga masu amfani da dandalin, wanda wasu sun san da wanda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. So idan baka sani ba, yau za ka sani. So da yawa za ka ga mutane sun je sun buɗe Facebook account, amma za ka ga mutum daga baya ya canja shawara, ya yi amfani da wani suna. So daga baya yana so ya canja amma bai sani ba. So yanzu Facebook sun zo da wannan tsarin wanda za ka iya canja suna. So amma idan ka canza shi, ba za ka iya sakewa ba sai bayan kwana 60. So duk bayan kwana 60 kana da damar da za ka iya canja sunan da kake so. So yanzu mu shiga a cikin shirin ku ga yadda mutum zai iya canja suna. Da farko mutum zai je ya shiga Facebook nashi. Za ka zo ka nema Facebook naka, sai ka shiga haka. So kana shiga a nan, za ka zo duk sunan da kake so, za ka zo ka shiga a haka. Kana shigowa a nan, za ka zo za ka taɓa a nan waɗannan maɓallan guda uku a hannunka na dama, sai ka taɓa. So kana taɓa su, za ka zo ƙasa a nan, za ka ga inda aka sa "Setting and privacy", sai ka shiga. So kana shiga a nan wurin "Setting and privacy", za ka zo za ka ga wurin inda aka sa "Settings", sai ka shiga a wurin settings. Kana shiga a nan, so za ka ga ga zaɓuka nan, ga su nan, ga zaɓuka nan, duk wanda kake so ga su nan, za ka ga zaɓuka nan, ga su nan. So kana zuwa wurin zaɓukan, za ka zo a nan sama, ga nan sama inda aka sa "Personal and account information". So za ka zo ka shiga a nan na sama. Kana shiga a nan, za ka gani ga su nan, za ka ga bayanai nan, za ka ga su nan, ga bayanai nan. So za ka zo ka shiga a nan inda aka sa "Name". Za ka shiga nan wurin suna, ga shi a haka. So kana zuwa ka shigo, ga shi a nan, in kun kula, ga shi a nan, ga suna nan, first name ga shi nan nasa Abdul, middle Abdul, hey, ga shi nan surname Hamid. So ga shi nan Abdul Abdulhamid. So a yanzu idan za ka canja shi, za ka zo duk wanda kake so, za ka zo idan wanda ka buɗe da shi bai ma ba, kana so ka canja su, za ka zo sai ka yi typing, ka rubuta. So kana rubutawa, za ka zo a nan ƙasa inda aka sa "Review change". So kana danna, za su nuno ma, za ka sa password naka. So kana sa password naka, yayi. So gashi nan inda ma suka yi misali gargaɗi, gashi nan: idan ka canza sunanka a Facebook ko Instagram, ba za ka iya ƙara canza shi ba sai kwana 60. Gashi nan sun nuna "Don't add any unusual capitalization, punctuation and character or random ways". So a nan ne ba za ka iya sa irin wasu kamar irin haka ko hash ko at ko dai ga su dai na haka, ba za ka iya amfani da su ba. Ga su nan, sai dai suna ne kawai za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi, ba za ka yi amfani da irin wayannan kalman ko kuma kalmomi ko kuma baƙaƙen ba. Za ka zo ka canza, da ka canza za ka zo ka yi review change. Kana danna, za su nuna maka sa password. Kana sa password, shikenan. Haka za ka je ka yi ka canza sunanka idan kana so a Facebook. Gashi ƙarshen shirinmu na yau kenan. Mun gode, ku ci gaba da muna subscribe da like akan wannan channel. Mun gode, sai anjima.